Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jama'a, barkanmu da warhaka. Ya yau jama'a, ya hidindimu insha Allah. Ku kasance tare da mu. Yau ga mu nan ɗauke da wani sirri, sirri na loto, sirri na loto. Cacan nan dai da kuka sani. Jama'a, ji tsoron Allah don wannan fa aiki fa ba na musulmi ba ne. Loto fa ya saba ma shari'a, amma saboda duba da halin rayuwa wanda muke ciki a yau duniya, muke ba ku wannan sirri. Amma a yi haƙuri, a yi haƙuri da irin wayannan ababen nan. Saboda Allah ya saba ma shari'a sosai ma. Wannan loto ya saba ma shari'a. Amma saboda duba da yadda lamari da halin rayuwa yake, muke ba ku irin wayannan. Amma ji tsoron Allah fa wajen aikata shi. Ga yadda sirri yake shine ana samun allon azurfa. An samu allon azurfa sai a rubuta wannan hatimin nan akan allon azurfan nan shi. To, sai a samu ma'ul hayati. Ma'ul hayati. An samu ma'ul hayati sai a wanke wannan rubutun nan da shi. Shi dai kawai da doki a wanke wannan rubutun nan. An wanke wannan rubutun nan a ajiye. Dare kafin mutum ya yi bacci, ya tabbatar da lokacin baccinsa ne ba zai je ko ina ba. Sai ya zo ya yi sallah nafila raka'a biyu. Farko Fatiha da Alam Nashrah, na biyu Fatiha da Iza Ja'a. Da an gama an sallame an ƙare. Sai a je a ɗauki wannan ruwan nan da ka ajiye. Insha Allah sai ka wanke fuskanka. Ɗakin ka dai da ka yi wannan abun ba za ka sai waje wurin na wanda bai sarki ba. Ɗakin ka dai da ka yi, ka wanke fuskanka insha Allah ka kwanta da izinin Allah, da izinin Allah. Ba alfahari ba, da izinin Allah za ka ji ana baka labarin numbers. Za ka ji ana baka labarin numbers a idonka. Sai ka zana insha Allah da kayan ka insha Allah kun fa yakunu. Sai ka ci wannan loto da izinin Allah. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Don neman ƙarin bayani za ka iya tuhumar mu.